Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi ban yi da wata manufa ko wata niyya ba. Musamman 'yan uwana da na kusa da ni, abokanina. Dan Allah ku yi haƙuri, ku yafe mu. Ni na zata ko da abin ya zo a hakan, ko abin zai ɗan ragu wa 'yan uwana. Shi sa ni a tunanina na yi, ban san ba haka ba ne. Dan Allah ku yi haƙuri, ku yafe min. Dan Allah duk wanda zai iya min addu'a, dan Allah ya taya ni, duk wani musulmin da zai iya taya ni da addu'a. Because ina buƙata, because ba wanda baya buƙatar addu'a, amma ina buƙata sosai, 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 sosai da yawa. Dan Allah ku taya ni da addu'a. Ku yi haƙuri, na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zuwa ga 'yan uwana musulmai kowa da kowa. Ina kwa fatan alkhairi a rayuwa. And I did something bad. Abin shine, gaskiya ban sani ba na yi. And then bayan na yi, na zo ina feeling ɗin abun so badly, kamar ina feeling ɗin abin dai kuma Allah na tuba, ban san ya zan yi ba. So of course yes, na kira malami na kuma yayana kuma ɗan uwana akan ya faɗakar da ni akan abin da na aikata, and then tunda na yi hakan na kasa samun sukuni. So ya faɗa min gaskiya akan kuma ya kamata in fito in ba da haƙuri. Don Allah a yi haƙuri, ban yi da wata niyya ba. Ni a nawa tunanin gani ne kamar ko saboda idan ko da in case abin ya zo wani da ba zai yi heartbreak sosai ba. But ban san ba daɗi ba ko ba kyau na yin shi. Na san dole za a ji ba daɗi, musamman waɗanda suka sani ko suke so na ko 'yan uwana, abokanai na. To ni na yi ne saboda ko da abin ya zo, raɗaɗin ba kamar yadda za su ji da farko ba, because za su yi tunanin the same day wasan nan da dai ne. But amma ban san ba kyau ba. So dan Allah ya haƙuri, duk wanda na karya wa zuciya ya yafe mun. And dan Allah ina buƙatar addu'ar kowa. Dan Allah duk wani ɗan uwana musulmi ya taya ni da addu'a. Duk wani abin da ke damuna, personal issue nawa ko wani abu, it's my privacy, but just dan Allah taya ni da addu'a, shi kawai nake nema. Dan Allah ku yi haƙuri, ban yi da niyyar yi hurting ɗin kowa ba. Ni a tunanina kamar ma na yi ne don kawai wasa, ko kuma ko da abin ya zo kar mutum ya ji wani iri da yawa, musamman yan uwana. Dan kuma su abin ya fi hurting for now. Abin yanzu ko da a yanzu ma na kasa ɗaukan wayan kowa. Dan Allah ku yi haƙuri, ku yafe mun. Insha Allah ba zai sake faruwa ba. Dan Allah duk wani ɗan uwana musulmi ya taya ni da addu'a. Na gode.